Barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM, wato daga ƙasar Iran. Har wa yau America da kuma Israel sun ci gaba suna kaiwa Iran hari. Ƙasar Israel ta canja tsarin da take aiki da shi yanzu na kaiwa ƙasar Iran hari. Wannan tsari kuma da ta zo da shi yanzu wani abu ne da yake a fahimta na zai kawo a fadan ya kara faɗaɗa, ya kara kuma zafi, zai kara faɗaɗa ya kara kuma zafi. Yanzu yanzu nan zan baku wani guntun wato episode na wannan shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Ya su zuwa gaba ba da jima ba mun kawo muku cikakken presentation right now on Cable FM. Mu tafi, let's go. Na'am, duk inda kake ina fata kana lafiya, musamman waɗanda suke kusa da inda ake rashin zaman lafiya, Allah ya kawo zaman lafiya. Kasar Israel da ƙasar America suna cikin kaiwa ƙasar Iran hari. Suna kaiwa. Tun da aka suma wannan yaki, ƙasar America da kuma Israel sun ce wai suna zuwa da yaƙin nan ne da harin kuma a kan sojojin Iran na gwamnatinta domin su cire ta kan kujeran nan, ba su sunta. To she suka ce ba suna fada ba ne da mutanen Iran ba. To amma yau akwai abin da yake ya faru cikin ƙasar Iran wanda ya sa ana shakka wannan magana in aka ce ba ana yi ne da mutanen Iran ba. Domin yau shi ne rana na farko da ƙasar Israel ta doki nauyinta da karfinta duka tana kai hari kan filayen mai na wato ƙasar Iran. In ka fahimce Iran kuma, in aka ce maka mai, to mai shine abincin wannan kasan, shine ruwanta, shine abin da ke ba ta kuɗi take ciyar da mutanen kasanta, take duba wato duba lafiyansu da sauransu, take gine-gine domin ta samo musu hospitals, makarantayya da sauransu. Wannan duka da kuɗin mai ne, majority, vast majority kuɗin mai ne. Shi yasa da an ce maka an fara taba wannan filayen nan, ka san manyan Iran za su duba wurin nan da idanunsu suna kallo me ake niyan yi. Ka sani dole, domin dole ne su kula su sa ido wurin nan. In ba haka ba za su samu matsala ciyar da mutanensu. Sa'an nan kuma shi kuma filayen mai ba consider shi wato abin da ya kamata kai mishi hari lokacin da ake yaki. Ba cika taba wannan wuraren ba, ba cika ba. Musamman wani kasa kamar Iran inda kowane lungunta tana da mai, ba cika gan kamar wani good strategy ba na ce wai in ka buga filayen mai shi kenan yaƙin ya saya ba. Amma wannan shine strategy da na fahimci ƙasar Israel tana yi, don ƙasar America ta fito ta ce ba da hannunta ciki ba, ita ba ta da hannu cikin wannan taba filayen man da ba ta yi wannan ba. Mun yi magana wurin nan daga baya cikin extended episode na wannan shiri. Amma yanzu Israel wannan harin da ta kai kan wannan filayen na tana so ta dibiya ma wato gwamnatin Iran wani sabon nauyi ne, pressure. Domin in ta ci gaba ta ce za ta kai hare-hare nan kan sojojin kawai, a fahimta na Israel tana gan kamar yaƙin ya jima. Domin yau ana cikin second week suke ake kai wannan harin, ga za je sati 3 ana kai wannan hari, ana kai wannan hari, ana kai kuwa kan sojojin da aka zata kamar kwana ɗaya biyu an gama da su, amma shaka kai za a shiga cikin sati na uku, kunci ana ciki ma yanzu za a shiga. She Iran kuma tana sai kan kafanta, tana kare kanta kamar da ta fada, tana mikawa in aka jefa mata, she ta kuma ta jefo. She sa wannan lokacin kuma a kadin abin da ni na fahimce shine shi Benjamin Netanyahu yana so ya yi sauri-sauri, domin abin da ya sa yake so ya yi sauri-sauri ba wai shi yana so ya yi sauri-sauri ba ne, mashin nan yaƙin ya yi sauro yana mashi alkhairi. Amma waɗanda suka zo harin tare da shi, Donald Trump bai yi mashi alkhairi. Shi ya yi sauro, shi na son shi yi guntu, domin shi yaƙin nan bakin jini ne a kan shi America. Shi kuma Netanyahu kuma daga Israel akwai political issues da ke kan shi.
Akwai ma wani maganan da aka dibiya mishi kotu. Wannan magana duka saboda wannan fada ya sha ruwa. Kenan aka kare wannan da sauri, sha je kan wannan maganan nan inda suke son su daure shi gidan yari, duka yana ciki. Amma wannan yaki da aka soma shi ya sai mishi wani wato lokaci kaɗan. Kenan in ana ciki, in yayi nasara, shi ya zo ce kamar to yayi wani babban nasara, kila sha duba wannan abin kuma ya fi mishi. Amma in aka kare kuma ya zo bai yayi wannan nasara ba, double loss kenan. An ce ba kai nasara ba, gashi nan can kuma a gida kuma case na wurin da yana jiran ka. Shi yasa wannan filayen man da ya taban ya kawo ma shi kuma Donald Trump kuma bakin jini wurin mutane Amerikawa, domin yau ka duba kuɗin mai ya hau, ya hau kowane lungun America, ba wani jihar da kuɗin mai bai hau ba. Da ji an kai wannan hare-hare filayen mai nan, da ji kawai she ya hau. Kenan mutanen da suke kuka jiyar shakan jiya kamar kuɗin mai ya hau, yanzu ya kara hawa. Abin da shi Donald Trump bai so kenan, gashi ya fara samun shi. Tun aka ci gaba da wannan hare-hare filayen mai nan, ƙasar Iran za ta rama, za ta rama fawo, domin ita yanzu ga Iran tana aiki ne da leveraging ta. Shi ne mai wanga abin da ake yi game da shanin mai. Na yi muku wani bayani cikin shirinmu na da ya wuce, inda na ce kun tuna wani cikin ɓangare wanda suka kawo hari ne ya ce yanzu shi kuma yana da mai, mai kasan Venezuela hannun shi yake. Kuma tara wannan. Shi yasa kenan wannan filayen mai Iran aka ba ta shin nan, akwai wani ɓangaren da za a doko man su a za a sayar ma wanda suka saba sayen shi wurin Iran nan. Kenan kafin Iran ta zo ta recover na an kakara mata gwiwanta, customers ta sun juya wani wuri daban. Sa'an nan kuma yaƙin da ake yin, sojojin su kasa samu mai da za su ci gaba da fadan da. Amma su kuma sun prepare da wani abu hakan nan sun sani. Sannan kuma cikin ƙasar nan akwai mai wurare daban-daban. Baka ka ce kamar za ka kulle wannan pipe nan na mai cikin Iran, domin garin na mai. Shi yasa wannan kuma abin da suka yi ya sa cikin ƙasar Iran kuma mutane da dama sun fara magana kamar waɗanda suka kawo musu hari ba su niyan alkhairi game da kasarsu. Domin akwai waɗanda suka je su sai mai, sun saya wurin nan har suna je su sai mai saboda wannan abin nan. Yanzu kafin su kai wannan hare-hare wannan filaye mai nan, ba su da wannan matsala. Kenan yanzu wa za su duba kaman shi ya kawo musu wannan matsalar nan? Za su ce wanda suka ce sun zo su cece su, sun zo su kawo musu freedom nan, su suke kawo musu wannan matsalar nan. Nan abin nan ya backfire, ya dawo kan waɗanda suke yi wannan hari filayen mai nan. Sannan Iran kuma za ta duba daga Kuwait, Saudiya, ina ne za ta duba wannan wuraren nan da su UAE, Oman, Bahrain, inda ta ce duk wanda ya ba da dama aka doki kasan shi, iskan shi da tekun shi aka kawo mata hari, wuta mai da martani. To cikin martanin da Iran za ta mayar da, to nan zuwa wani kwana ɗaya biyu za a gan kaman in aka ci gaba da wannan taba mata filayen mai nan, to ita kuma nata martanin da za ta jefo musu zai kasance su kuma filayen mai ne za ta ta jejjefawa. Ta wannan lokacin na economy duniya zai zafi, kuma Saudiya, Kuwait da sauransu, su kuma abincinsu da ruwansu shine me? Shine wannan mai nan. Ƙasar Saudiya, kamar yadda Iran take dokan majority of kuɗin budgetinta take samu wurin mai, haka kuma Saudiya, haka kuma Kuwait da sauran ƙasashen nan, mai yana cikin gaba-gaba kuɗin da suke tafiya da shanin kasansu. In suka fara taba filayen man juna, to yaki ya tashi gaba ɗaya tsakaninsu kenan. Yanzu wa za a ce ya hassasa wannan yaƙin nan? Za a ce waɗanda suka kawo hari nan suna taba nan, su taba nan, su taba nan, har su taba inda zai sa wannan ƙasashe Middle East nan na musulmai da Larabawan na su me su fara fada da junansu. Fuad Umar na dawon ka muku more presentation shortly. Until then, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.